Al'amuran da ba sa lalata azumi, na farkon su shine an yusbiha yawmus asiyam junuban, shine mutum ya wayi gari a ranar da ana azumi, ranar da yake azumi ya wayi gari kuma yana da janaba. Ya wayi gari yana da janaba, sawa'un wannan janabar ta kasance ta hanyar mafarki ne, koko janaba ce wacce take ta kasance sanadinta shine kusantar iyalinsa. Duk wanda ya faru hakan, idan mutum ya wayi gari da shi baya karya azuminsa, sawa'un mafarki yayi kamar yadda gwagware cikin mazaje ke yi da ɗaiɗaiku cikin mata kan yi tunani na saduwa ko kusanci da saduwa wanda yake haifar da hakan ya zamo sanadiyar fitar mani. To ko da mutum ya waye gari da hakan, wannan baya bata masa azumi. Ko kuma magidanci cikin dare ya waye gari bayan ya kusanci iyalinsa, sai kuma ya waye gari bai yi wankan janaba ba. To duk da wannan wankan janabar bai yi shi ba har gari ya waye, wannan ma baya bata azumi. Faman nama wa huwa sa'imun, duk wanda yayi bacci alhalin yana azumi, fahtalama, sai yayi mafarki, lam yufsid sawmahu, wannan mafarkin baya bata azumin sa, bal yatimmuhu ijma'an. Abin ma da yake ya kamace shi yayi shine ya cika wannan azumin nasa, kuma magana ce ijma'an ba tare da saɓani ba, malamai duk sun sallama akan wannan, ba saɓani gaban a tsakanin malamai. Wanda ke neman wani abu yana iya duba Raddul Muhtar da kuma Alqawanin Alfiqhiyya. Yace wa kadhalika man ajnaba laylan thumma asbaha sa'iman, ya ce haka nan ma wanda yayi janaba ta hanyar saduwa da iyali cikin dare, thumma asbaha sa'iman, sannan ya wayi gari a matsayin mai azumi, fa sawmuhu sahihun, to azumin sa shi ma ya inganta, ba wani matsala tare da azumin sa, babu damuwa, wannan baya lalata azumin sa dan kasantuwarsa ya wayi gari yana azumi kuma a wannan daren akwai ragowar ko kuma har yanzu janabarsa na jikinsa. Wala qada'a alaihi, kuma ba zai rama wani azumi ba, indal jumhur, a gurin mafi rinjayen malamai. An gane, na farkon sun ce ijma'an ko wanda shi mafarki shi kuma wannan ajnaba laylan, da cikin dare ya samu janaba din, thumma asbaha sa'iman, sannan ya waye gari yana mai azumi, fa sawmuhu sahih, Allah ce azumin sa ya inganta, wala qada alaihi inda aljumhur, sannan mafi rinjayen malamai sun ce ba wata ramuwa a kansa. Li hadithi Aisha wa Ummu Salma. Dalili ba karatun Ahlus sunna sai da dalili, ba da molanka ake yi ba ko shashi faɗi ko mun gani ana yi, a'a, dole sai ya kasance akwai hujja, ko dai a Qur'ani ko kuma a ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine addini, ko ijma'in malamai ko kuma qiyas wanda yake karɓaɓɓe. Waɗannan su ne al-ahkam ko kuma ahkam at-taklifiyya. Allah ya sa mu dace. Ko in ce adilla, su ne adilla waɗanda aka sallama musu. Dalili shine hadisin Aisha da kuma Ummu Salma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yudrikuhu al-fajr. Aisha da Ummu Salma suka ce lalle ya kasance annabin Allah, manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kana yudrikuhu al-fajr, al-fajr na riskarsa, wa huwa junubun min ahlihi, alhalin yana da janaba. Sai aka gaya maka min ahlihi dan kar ka zata mafarki yayi. Min ahlihi ma'ana saduwa da iyalinsa ya zamo sanadiyar samun janabar tasa. Thumma yaghtasilu wa yasum, sannan sai annabi yayi wanka kuma ya ci gaba da azumin sa. Kenan kun ga wannan dalili ne mai kwakwara wanda yake tabbatar da cewa azumin yayi, sabanin kuma shine ya ƙarfafi maganar jumhur, sabanin waɗanda suke ganin wannan ba shi da azumi ko kuma sai ya rama. Na ɗaya kenan cikin abubuwan da ba sa bata azumi, mutum ya waye gari yana da janaba, ko dai ta mafarki ko kuma ta kusantar iyali. Na biyu, taqbilu zawja, sumbata mata, wa mubasharatiha, ko kuma rungumarta, in umina al-imna'u, idan aka lamunce wa fitar maniyi. Wanda duk ya sumbaci ko yayi wa matarsa kiss ko kuma ya rungume ta alhalin yana azumi, tare da ya amince cewa ba zai yiwu ko kuma maniyi ba zai fito ba daga jikinsa, wannan ma baya karya azumi. Fa an Aisha radiyallahu anhuma anha qalat, karbo daga Aisha Allah ya karama ta tace, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu wa yubashiru wa huwa sa'im. Annabi ya kasance yana yin sumba kamar yadda kuma yana runguma, wa huwa sa'im, alhalin yana azumi. Annabi na sumbatar matansa kuma yana rungumar su alhalin yana azumi. Wa kana amlakukum li irbihi, sai dai fa annabi ya kasance ya fi ku mallakar sha'awarsa. Annabi ya kasance ya fi ku mallakar sha'awarsa sallallahu alaihi wasallama.